Wasu daga cikin jigajigan shugabannin wato ɗariƙar Tijjaniya na ƙasashen Afirka da suka haɗa da Najeriya, Algeria da kuma Senegal sun ziyarci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja a wannan ranar Juma'a, kamar yadda Dokin Ƙarfe ta rawaito. Tawagar ta haɗa da Sheikh Ibrahim Dahiru Bauchi, babban khalifan Tijjaniya na Algeria, Sheikh Ali Al-Arabi da malamin addinin Musulunci daga Senegal, tare da Sheikh Muhammad Al-Mahi. Bisa abubuwan da suke afkuwa a cikin Najeriya da ma yankin arewacin Najeriya ɗin, a inda za mu iya bayyana cewa tuni dai Sheikh Malam Ɗahiru Bauchi shi ma ya fito ya bayyana kalaman shi, kamar yadda ya fito ya bayyana cewa Allah ya yi umarni idan an je gaban shugaban ƙasa a yi masa magana cikin sauƙi yadda zai fahimta. A gaya masa abu ko da kuwa ce wannan abu ma baya yi, ta yadda hankalinsa zai dawo zuwa wannan abu, ya waiwaici abin da ya yi. Mun yi wa Bola Ahmed Tinubu magana, sannan mun mishi bayani halin da ƙasa take ciki da kuma yadda abubuwa ke faruwa a cikin Najeriya gaba ɗaya. Sa'an ya ƙara da bayyana cewa wato shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya nuna damuwar shi bisa matsalolin da ke afkuwa a ƙasar tashi mai albarka, inda wannan magana ta fito ne daga bakin Sheikh Ɗahiru Bauchi bisa ziyarar da suka kai wa Bola Ahmed Tinubu a ranar Juma'a, tare da manya-manyan malaman ɗariƙa wanda suke ganin cewa fa lokaci ya yi da ya kamata a ce an gaya Baba Bola Ahmed Tinubu bisa abubuwan da ke faruwa a wannan ƙasa. Saboda 'yan kwanakin da suka gabata su ma malaman Kiristoci sun je sun gana da Baba Bola Ahmed Tinubu bisa abubuwan da ke afkuwa a ƙasar tamu mai albarka, kidnapping, matsalar rashin tsaro, tashin kayan masarufi, abubuwa birjik wanda suke afkuwa a wannan gwamnati ta Baba Bola Ahmed Tinubu, wanda muke ganin cewa halin yanzu fa duka an riga da an makara, domin lokacin da ya kamata a ce sun mai magana shekara 2 baya ne, ba sai da lokacin zaɓe ya gabato ba. Shin meye abin da malamai ke nufi da kuma malaman Kiristoci? Shin suna tsammanin cewa gwamnatin Baba Bola Ahmed Tinubu za ta ɗore a shekara ta 2027, shekarar da muke shirin shiga nan da wata 4 masu zuwa? Saboda yadda malaman Kiristoci, malaman addinin Musulunci da sauran manyan mutane ke nuna damuwarsu bayan lokaci da ya riga ya ƙure, an kashe dubunnan mutane, mutane da dama sun shiga talauci bisa wannan gwamnatin tashi, kayan masarufi sun tashi, abubuwa da dama ya faru da dama, wanda za mu iya bayyana cewa lokacin da Baba Bola Ahmed Tinubu ya hau a shekara ta 2022 zuwa da uku, a daidai lokacin da ya cire tallafin man fetur, tabbas malaman addini da sauran malamai da sauran manyan mutane sun yi iyayensu domin su ga cewa Baba Bola Ahmed Tinubu fa ya dawo da wannan tallafin man fetur domin saisaita rayuwar 'yan Najeriya, amma sai dai tur bai ji ba, sannan kuma bai yi abin da ya kamata a ce ya yi ba. Shin a yanzu me abin da za a gaya mai bayan aikin gama ya gama? Duk wahalar da ake tsammanin za a shiga an riga da an shige ta, kuma sannan mutane da dama sun rasa rayukansu a cikin wannan mulki nashi. Shin yanzu me abin da ake so a jawo hankalin shi a daidai lokacin da ƙarshen mulkin nashi ya zo, wanda ake sa ran kuma ce 'yan ƙasa suke sa ran cewa za su canza wannan gwamnati da wata gwamnatin da ta fi ta?